Ƙasa shugaban majalisar ceton ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya ce, a lissafin waɗannan gigitaccen shugabannin ƙasashe na CEDEAO, wai wannan barazanar da suke ita ce za ta sa al'ummar Nijar ta fasa neman 'yancin kanta, ta dawo ta gurfana a gaban turawan mulkin mallaka da karnukan farautansu, ta ci gaba da bauta musu. To amma ko kusa ba su yi zaton cewa yau 'yan Nijar sun gano komai a cikin wannan wasan kara da kyashi da ake. Yau kan mage ya waye, saboda duniya duka ta san abin da ake nuhi da wannan zagon ƙasa da ake yi ma ƙasarmu Nijar a daidai wannan lokaci da ƙasarmu ke buƙatar goyon bayan makwabtanta domin yaƙar 'yan ta'adda da kuma ƙoƙarin tabbatar da tsaro da zaman lafiyar al'umma. Shugaban ƙasa shugaban majalisar ceton ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya ce, ni ina ganin cewa CEDEAO da shugabanninta sun ɗime ne ɗib, shi yasa ba su iya kallon illolin wannan farmaki da suke shirin kawo ma Nijar, illolin da ba shakka za su watsuwa ko ina a cikin ƙasashen Afirka har ma a cikin wasu ƙasashe na Turai. A ci gaba da wannan jawabi, shugaban ƙasa shugaban majalisar ceton ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya ce, yau zaman lafiyar da ƙasashen yammacin nahiyar Afirka ke tinƙaho da shi, to ai makasudinsa shine jan ƙoƙarin da jami'an tsaron ƙasar Nijar suka nuna, inda suke tsaye dare da rana wajen tare gargen 'yan ta'adda domin hana su tarwatsa yankin yammacin nahiyar Afirka kamar yadda turawan mulkin mallaka suka tsara tun farko. Dangance da haka ne ma, wasu daga cikin ƙasashe masu nazarin kirki da kuma hangen nesa daga cikin makwabtanmu da ma waɗansu ƙasashe abokan hulɗarmu da ke nesa suka ba mu goyon baya kuma suka yi watsi da duk wani zancen amfani da ƙarfin soja a kan Nijar. Bugu da ƙari, goyon bayan al'ummar ƙasarmu, 'yan ƙasa masu kishin ƙasar Nijar da zuciya guda, waɗanda a yanzu haka a kowace sahiya ta Allah suke fitowa kwansu da kwarkwata domin nuna ma duniya irin ƙarfin niyyarsu ta ƙwato 'yancin kansu daga turawan mulkin mallaka domin ceto ƙasar Nijar. Shugaban ƙasa shugaban majalisar ceton ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya ce, dangance da wannan guri na 'yan Nijar, to yau ina ƙara nanata muku da cewa mu jami'an tsaron ƙasar nan ba mu ƙwace wannan mulki ba, face sai don mu kawo sauyi da sabon lumfashi da kuma gyara na haƙiƙa ga tahiyar siyasar jagorancin ƙasar nan. Saboda shi muke lale marhabin da duk mai son sulhu, mai son a zamna teburi ɗaya a tattauna akan bukatun 'yan Nijar na tabbatar da 'yancin ƙasar nan cikin ruwan sanyi, walwala da kuma aminci. Amma duk wani ra'ayi koma bayan wannan na kama karya ko na danniya da ya saba ma muradun 'yan Nijar na samun 'yancin kai da tabbataccen tsaro da kuma adalci a cikin jagorancin ƙasa, to mu kam ba zai samu karɓuwa a gare mu ba. Yau kowa ya sani fiye da shekaru 10 kenan ƙasashenmu na Sahel ke fama da rashin tsaro da ta'addanci, amma CEDEAO bata taɓurka komi ba a kai. Tana kallo mutanenmu ke gudun hijira, CEDEAO tana kallo garuruwa da dama suka tarwatse, suka kasa yin noma, suka kasa yin kiwo, ba kasuwanci, makarantun ƙananan yara an rufe, gidajen likita sun tarwatse, CEDEAO tana zamme zonai da ido, ta kasa ta ce komai. Sai a yau don mun ce a tsaya a gyara wannan tahiya, shikenan CEDEAO sai ta fito gaba gaɗi ta ce ba za a yi wannan gyara ba har abada. Kenan ke CEDEAO an kafa ki ne don barna kawai ba don gyara ba. To wannan shine abin da muka ƙi yarda da shi. Mu kuma a majalisar ceton ƙasa ta CNSP, in ji Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, mun amince da cewa mulki na 'yan ƙasa ne, sannan kuma 'yan ƙasa ne ke da 'yancin zaɓen wanda suke so ya jagorance su. Amma fa idan za a yi zaɓen jagoran a cikin adalci kuma a zaɓi wanda ya dace ya jagoranci al'umma, to tilas sai an girka tsari da tacce na siyasar cigaban ƙasa, ba na siyasar ƙiyayya ba, wacce ke korar duk wanda yake adawa da mulki daga cikin ƙasa, sannan ta garkame waɗansu a kurkuku ko kuma ta hana musu shashat a duk faɗin ƙasa baki ɗaya. To mu ban ma buƙatar irin wannan tsarin siyasa, in ji shugaban ƙasa shugaban majalisar ceton ƙasa ta CNSP Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani. Shi yasa muka samu goyon bayan dubun dubatar 'yan ƙasar Nijar na gabas da yamma, kudu da arewa, kamar yadda irin haka ke faruwa a yanzu haka a ƙasashen Mali, Burkina Faso da Guinea Conakry. Shugaban ƙasa shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya ce, a matsayinmu na jami'an tsaron ƙasa mun san wahalhalu na yaƙi da kuma illolin da ke tattare da shi. Haka zalika a matsayinmu na 'yan Nijar, ƙasa a cikin yammacin nahiyar Afirka, muna kallon wannan yaƙi da CEDEAO ke son gama mu da 'yan uwanmu maƙwabtanmu a A matsayin bala'i marar duge, saboda kwanakin baya mu da su ne kafaɗa da kafaɗa muke ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a yammacin nahiyar Afirka. Amma a yau a ce saboda sai dai yawo shikenan mun koma maƙiyan juna mu yaƙi waɗa. To mun kafa shaida da duk duniya baki ɗaya cewa Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP da ilahirin al'ummar Nijar ba fitinannu ba ne, kuma ban ma son yaƙi. Mun fi so a zamna a teburi ɗaya a tattamna, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa sulhu khair. Komi ya yi ɗaci, sulhu shine mafi alkhairi. Amma muna son sai da yawo ta riƙe da kyau cewa idan har ta kuskura ta afka ma Nijar da yaƙi.